Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da tarjaman Qur'ani wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai watan Ramadan. A yau shine darasi na ɗaya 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 har darasi na 23 yau insha Allah. Idan ban manta ba, darasinmu na jiya mun kammala suratul Layl, wanda a yau darasinmu na za mu tashi daga suratul Duha kenan ko? Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Suratul Duha sura ce makiyya, tana da ayoyi ɗai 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 ayoyi guda 14. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tarjama ta daidai. Allah ya fara ta da rantsuwa kaman da surorin baya kenan, wa shamsi da wallaili kenan ko? Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa duha, Allah ya ce, Allah yana rantsuwa da hantsi ko? Daga fitowar rana ɗin nan kafin zuwa kafin ta yi zawali shine ad-duha. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da wannan lokaci. Wallaili, Allah haka nan kuma Allah yana rantsuwa da dare idza saja, lokacin da duhun sa ya rufe ko ina da ko ina ɗin nan. Ko shine wallaili idza saja, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da ya shigo da kyau duhun sa ya rufe ko ina da ko ina ɗin nan ko? Yawwa. To sai Allah ce ma wadda aka rabbuka, lalle Ubangijinka bai ƙyale ka ba, bai barka ba, wa ma qala, sannan kuma bai fushi da kai ba. An daɗe ba a samu mala'ika Jibril bai zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mai wahayi ba. Shine kafiran Makka suka cewa to ai Ubangiji nashi ma ya ƙyale shi, wasu ma su ce a yana fushi da shi. To shine da aka sauko da wannan surar nan, suratul Duha, sai Allah ya ce ya ba su ansa, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ƙyale ka ba, bai barka ba, wa ma qala, sannan kuma bai fushi da kai ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ita tafi maka alheri fiye da duniya. Ma'ana duk da matsayin da kake da shi a nan duniya na annabtaka da girmamawa da to har da haka abin da aka tanada ma a lahira ya fi wannan, abin da yake lahira ya fi wannan ko? Yawwa, wal akhiratu khairul laka, lahira ita tafi alheri a gare ka min al'ula, fiye da farko, fiye da duniya kenan ko? Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka, Ubangijinka zai baka kyauta, zai baka lada, zai baka fatarda, har sai ka yarda da abin da aka baka. Allah zai baka abin da zai yardar da kai. Ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ko da sannu Ubangijinka zai baka abin da zaka yarda da shi na lada da matsayi wanda yake mai girman gaske a lahira. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da lissafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni'imominsa. Allah ce alam yajidka yatiman, shin ba mu same ka maraya ba, fa'awa, muka taimake ka, muka tattaro ka. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin ba a same ka ba same ka maraya ba, fa'awa, muka tattaro ka, muka taimake ka. Me tunda mahaifinsa ya rasu, wasu suka ce tun ma kafin a haife shi, wasu kuma suka ce saɓani dai tafsiran malamai dai. Yawwa, amma dai ya taso maraya dai ko mahaifiyar ma ita ma ta rasu tun yana ƙaramin misali. Wa wajadaka dallan, sannan muka same ka dallan, muka same ka dallan ko shine wasu suka ce menene dallan? Muka same ka dallan fahada, muka shirya da kai. Menene dallan da ake nufi nan? Muka same ka ba akan shari'a ba, Ko ba akan shari'a ba. Fahada, sai muka shiryar da kai, muka abun nan ɗinsa, muka saukar ma da Qur'ani da ma bayanai na addini. Wasu suka ce a dallan ɗin ana nufin ghafilan ne, ma'ana baka san wani abun da yake da alaka da addini ba, baka san wani abun da yake da alaka da addini ba, baka san Qur'ani ba, baka san shari'a ta addini ba, duka muka zo muka shiryar da kai ko. Yawwa, ba wai dallan, ba wai kishiyar ɓata ba, ta yanda in mutum ya mutu kishiyar ɓata ba, ba wannan ake nufi ba ko, irin la yadhillu rabbi wa la yansa ko, kamar yanda su ma yan uwan Annabi Yusuf suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lafi dalalin mubin. Kaga can ba wai ɓata irin wanda take kishiyar shari'a ba, shari'a ba ko. Yawwa, dalalin mubin can khata'un kenan, kuskure. Nan kuma dalal, da yawa daga cikin malamai wasu suka ce ghafilan ko. Yawwa, ghafilan akan abin da su, kamar dai yadda Allah da ya ce ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Kafin mu yi maka wahayi baka san ma kunta tadri mal kitab, baka san wani Qur'ani ko imani ba ko. Yawwa, shine wajadaka ballan fahada, mun same ka ballan fahada, muka shiryar da kai. Wa wajadaka a'ilan, sannan mun same ka a'ilan talaka, babu arziki kenan ko, kishiyar mai kuɗi. Fa aghna, sannan muka wadata ka. To da haka Allah ce fa amal yatima, kaga maraya, fala taqhar, kar ka rinjaye shi, kar ka mai abun da ba daidai ba ko. Alqahhar wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, rinjaye kenan. Wa amma sa'ila, amma kaga wanda ya zo yana roƙonka, fala tanhar, kar ka tsawatar da shi, kar ka tsawata, ka daka mai tsawa, kai kar ka yi haka. Wa amma bi ni'mati rabbika, amma kaga game da ni'imomin Ubangijinka, fa haddith, ka ba da labari ta fuskan godiya, ba wai alfahari ba ko. Yawa, ta fuskan godiya, ba wai ta alfahari ba. To sai sura na gaba, suratu Sharh. Suratu Sharh ita ma sura ce makiya, tana da ayoyi daidai, ayoyi guda 8. Allah subhanahu wataala ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata maka zuciyarka ba? Ko kaga nan istifhamu takriri ne, haka malamai suka ce, ma'ana tabbas lalle mun yalwata maka zuciyarka, mun faɗaɗa ta ta yadda take ɗaukar haƙuri da abubuwa wanda suke masu wahalan gaske na annabtaka da kuma isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan haka wa wada'na anka wizrak, sannan muka kauda, muka ɗauke ma abun nan wizaraka, wizaraka shine kaman zunubinka kenan ko. Yawwa, muka tafiyar ma da zunubanka ko, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ko. Allazi wa'inda anqadha dhahraka, suka nauyaya bayanka, suka sanya bayanka ta yi nauyi, muka tafiyar da su ba. Sai Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak, sannan muka ɗaukaka ambatonka, muka ɗaukaka ambatonka da darajarka ko, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, muka ɗaukaka darajarka, muka ɗaukaka ambatonka ta yadda duk sanda aka ambaci Allah subhanahu wata'ala sai an haɗa da kai, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah ko. Yawwa, muka sanya ambatonka ya zamanto ya fi na kowane mutum da aka taɓa yi a duniya ko. Yawa, shi wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Duk inda kaga ana cikin tsanani na talauci da wahala akwai sauƙi ko. Kafiran Makka ne suka aibanta su, suka nuna ga su nan cikin talauci da wahala da waye waye waye. To shine sai Allah ya nuna, ya faɗa musu akan cewa lalle tsanani yana tare da sauƙi ko. Yawwa, kamar yadda Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra ko. Yawwa, haka ma manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ɗin shi ma, haka ya faɗa a cikin hadisi, inna ma'al usri yusra ko. Yawwa, sai Allah ya ce inna ma'al usri yusra, lalle tabbas tare da tsanani akwai sauƙi, lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Fa idza faraghta, idan ka gama ibadarka, idan ka gama ibada, fansab, to ka miƙe ka kafu kuma, Shine da yawa malamai sun yi fassarori da yawa da yawa a nan. Wasu suka ce idan ka gama sallar farilla to ka miƙe don sallar nafila. Wasu kuma suka ce a idan ka gama sallah, idan ka gama sallar ka to ka miƙe kuma don addu'a. Ko wasu ma suka ce idan ka gama jihadi to ka miƙe kuma don aikin ibada. Wasu suka ce a'a, idan ka gama al'amura na duniya, al'amura na duniya haka, idan ka gama al'amuranka na duniya to lallai ka miƙe ka ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Ko shine fa idza faragta fansab, idan ka gama wata ibadar fansab, ka miƙe kuma don tabbatar don yin wata kuma. Annan wa ila rabbika farghab, zuwa ga Ubangijinka kuma kai kwaɗayi, ma'ana kai kwaɗayin abin da yake wajen Allah subhanahu wata'ala. To jama'ar musulmi, nan za mu tsaya a takaicen takaitawa, kar a manta tarjama muke yi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.